Madalla, madalla. Yana daga cikin musibar da take damu mace, iyayenta ko mijinta ya mutu ya batta kasa kula ta, ko ya mace ba ta da uba ya mutu, ba ta da ƙarfi saboda talauci da zamani, amma dangi da maƙota ba su ba ta gudunmawa. Wallahi duk wannan laifinmu ne mu iyaye. Ina maƙotan mijin nata? Wani irin zama suke da mijin nata? Yaya ba za su taimake ta su ba ta abinci ba har sai ta faɗa cikin wannan bala'i? Yaya ba za a taimake ta da ɗan abin da za kuma me ya amfanin rayuwarmu da in mace da sauran shekaru irin wannan yarinya mijinta zai mutu ba za a aure ta ba, a batta haka kawai tana yawo? Ina dalili? Dangi ya kuke kin yadda ku riƙe ƴaƴan ɗan uwanku in ya mutu? To lallai kai ko ni shiga cikin taitayin mu. Idan fa ba mu gyara ba, ba wanda zai gyara mana bayan mu. Ka san sai ka mutu, ni ma ina da yaƙinin da zan mutu. To ƴarka ko ƴata wa zai kula da ita? Wa zai ba ta tarbiyya? Ba ka zaton barinta a hannun irin waɗannan mata masu sakaci haka za ta sami ƴarka? Ba ka zaton ita kanta matar taka za ta iya zama a irin yadda aka samu wannan ƴar? Wallahi mu kula. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Tana buƙatar kwalliya, tana buƙatar abinci, tana buƙatar man shafawa, tana buƙatar hodar da za ta shafa, tana buƙatar duk wani abu da zai kyautata halin rayuwarta. Abin da takaici, ɗan abin da zai in al'ada ta same ta ma za ta kare jikinta ko tsaftar jikinta ma sai ta rasa wata lokaci. Duk fa laifinmu ne. Yaya Allah zai ƙyale mu zauna lafiya da irin wannan? To mu gyara.
Dan Allah, wannan wasiƙar ki tabbata kin je kin kai wa malam, ki ce mishi bana da lafiya. Kina ji? Ki kai wa malam ki ce mishi bana da lafiya. Ba sai kin buɗa ba, ki kai mishi.
Malam kuma?
Shi fa malam ɗin kuma ki tsaya idan ya karanta zai baki kuɗi ki kawo mu.
To, shikenan, zan kai mishi.
To yi maza ki je ki da Allah, kar ki daɗe. Kin ga dai bana jin daɗi, zazzaɓi ke damuna. To maza. Kika dawo da wurin nan ba ƙaramin daɗi na ji ba, gara da kika dawo da wuri.
Ya ce gashi in kawo miki. Ina ba shi takardar in gaya miki. Jikinsa yana ɓari ya ɗauko ya bani ya ce in kawo miki.
To an gaya miki ni ɗin ta wasa ce? Haba. Tab, ai gaskiya ni ɗin ba ta wasa ba ne. Ke ma ga 1000 ki hau mota.
To shikenan, na gode.
Ki je ki. To sai an jima fa, na gode ko. To ki gaida gida. Yanzu wannan dabge zan je in sha ba wata.
Yanzu ya zan yi? Gashi wata ya zagayo. Ban ga al'adata ba. Kuma na tabbatar da abin da ke tattare da ni na ɗan Ladi ne. Shin yanzu idan na mutu a cikin wannan halin wannan abu zan ce wa Ubangiji na? Me zan ce masa? Gashi gobe zan mutu malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah gafarta malam, ka ji dai halin da muke ciki.
A gaskiya babu abin da ya rage muku ku a cikin wa'annan awannan illa ku ɗauki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da ya rage. Ni zan koma sai anjima.
Na gode malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan sa kaina? Ina zan sa kaina? Yau ina cikin nadamar duniya.
Sabo, ina cikin fitina da tashin hankali. Ina cikin matsala gagaruma. Sabo, na aikata abubuwa marasa kyau a rayuwata. Sabo, yanzu gashi ƙarshe na yana nema ya zama wani iri. Babu abin da yake damuna irin wannan layar da aka neme ta aka rasa a jikina. Kuma babban tashin hankalin shi wannan bokan, wannan bokan, wannan bokan, Allah tsine masa albarka. Wannan bokan ya muna aiki. Yanzu gashi na tuba, na je a cire min ita. Sabo, bokan nan ya faɗi ya mutu, babu wani wanda zai iya cire mini wannan laya daga jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da muke gaya maka kenan. Abin da muke gaya maka kenan tun farko ka ƙi ji. Kai kunnen uwar shegu da mu. Yanzu gashi, me amfanin wannan rayuwar? Ba yanzun ake ji ba, ƙarshen. Me ƙarshen ka?
To, Sabo, Sabo, Allah ya sani. Allah ya sani a baya kun iya bakin ƙoƙarinku. Amma ba na jin abin da kuke faɗa. Ita kuma shari'a, Allah ya taimake ni, shari'a ta zo mini. Wallahi tallahi duk abin da na yi, duk abin da na yi wanda yake ba daidai ba, ba na fatan in mutu ina ci gaba da yinsa. Sabo, ni babban burina, babban fatana, Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya sa dukkanin wani abu da na aikata mara kyau. Sabo, ina roƙon Allah, Allah ya yafe mana, ya yafe wa dukkanin musulmi. Ayyo Allah na. Alfarmar sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi Sabo, na yi tuba, tuba na haƙiƙa. Wallahi ba zan ƙara koma abin da nake yi ba. Wayyo Allah na.
To, ba zan ƙi taka ba. Tunda ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, kayi tawassuli da shi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Allah zai iya yafe ma dukkanin kurakuranka. Amma fa ka sani, wannan laya har yanzu tana jikinka. To amma ka je asibiti?
Na je asibiti. Ai da aka ce bokon ya mutu, na je asibiti, likita duk sun dudduba. A nan fa aka samun ita, likita duk ya duba, wallahi tallahi duk ya duba, a rasa inda layin nan ta shiga a jikina. Wayyo Allah na.
Ka tabbatar ka nuna masa inda aka sata?
Na tabbatar, kaga nan wallahi wallahi Sabo, a nan aka samun ita, amma gaba ɗaya ni ko alamar ta ma bana ji. Sabo, ku tani da addu'a, Sabo. Ku tani da addu'a, kawai ku tani da addu'a. Ku tani da addu'a, Allah ya yafe mini. Wayyo Allah na. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai menene ke damun Ladi? Kwana biyu ta canza gaba ɗaya kamar ba ita ba, lissafi na gaba ɗaya ya kwance. Wai me ke faruwa da ita? Tana min wani magana gaba ɗaya na kasa gane kan maganar. Kuma gashi ta canza min, ban san me ke faruwa ba.
Wannan dogon labari ne akan abin da yake damun Ladi. Kuma zancen ya fi ƙarfin kunnenki.
Ya fi ƙarfin jin kunne na, mama.
Tabbas ya fi ƙarfin jinki. Ki bar zancen nan, ki je gida. Na gode da kula da kika nuna wa Ladidi. Allah ya saka miki da alkhairi. Ki je gida, Allah ya tsare. Na gode da kulawar da kika ba ma Ladi. Na gode. Allah ya miki albarka.
Yawa, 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 halo?
Ha?
Ah, ina mai wayar?
Mai wayar ya mutu.
Eh?
Kuma mahaifina ne.
Ya mutu?
Ni ne na gaje shi akan dukkan harkar da yake yi.
Kaga da Allah, da Allah, Allah idan kuna tare da shi ka gaya masa ɗan Ladi ne yake son zai magana shi, dan Allah.
Ƙwarai kwa ya mutu. Kuma ni ɗansa ne. Na gaje shi a bisa abin da yake aikatawa.
To kaga aiki ya muni ya sa min laya a jikina, tunda kai ɗansa ne ai ya bar malakanin nan. Da Allah zan zo dan Allah dan Annabi, so nake a cire min ita, ta dame ni wallahi. Wallahi ta daman, ta hana ni sukuni.
Wannan zancen naku ne, kuma ya mutu da zancen ku.
Eh?
Ni ban san yadda ake haɗa wannan laƙanin ba, ballantana na iya warware shi.
Ban gane abin.
Ban san yadda ake haɗa shi ba, ballantana kuma na warware shi.
Da Allah, dan Allah kaga, da Allah karmi haka da kai.
Kaga, kada ka ɓata min lokaci, ina gabatar da ayyukana.
Da Allah a a
Kurr ra a.
Jin sayin da zan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan mutumin ya mutu. To wannan abun ina ganin ni ba bana jin ta ba. Ko asibiti zan je. Ƙarin ce asibiti.
To malam gani.
To dama a gaskiya tsakani da Allah na kirawo ka ne saboda nasiha da zan yi maka, saboda ta'aziri da nake so zan yi maka, ni ma zan yi wa kaina. Amma ban kirawo ka saboda tozalta ko cin mutunci ko nuna baka isa ba, ko kuma dan kana kan wata mummunan hanya ni ina kan shirya ba. Ba wannan ce ta sani kiranka. Irin tafarkin da mahaifinka yi ba tafarki ne wanda yake na daidai ba. Bokanci ba hanya ce ta shirya ba, hanya ce wacce ake yin faɗa da Allah, hanya ce wacce ake yin faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanya ce wacce ake yin faɗa da addinin musulunci. Inda musulunci yayi kwata-kwata bokanci bai wannan wajen ba, domin inda ya fi haɗari, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babil Haruta wa Maruta. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Baqara yana ambata mana cewa Annabi Sulaiman bai kafirta ba, shaidanu ne suka kafirta, yu'allimuna an-nasa sihira, suna koya mutane sihiri. To tsakani da Allah, abin da kake aikatawa ko kuke aikatawa ko mi irin sana'a kai ke aikatawa na sihiri ko dabu, to ya ci karo da ayar Alƙur'ani. Mutlaƙan kafirci, mutlaƙan kafirci, kuma babu abin da za a samu a duniya ya zama ya biya buƙatar a rasa imani, babu shi. Sannan ma kuma a cikin sana'a irin wannan taku, ina ci gaba yake a cikinta? Kuma wace duniya ake samu? A wace duniya ce ka ga cewa ga wani boka ya wuce gaba a cikin sha'anin mutane? Babu. In ka kula, irin sutura da take cikinka ai ba irin sutura ce ta dukkanin mutane ba ma ga baki ɗaya. To ni da abin da nake gani, ka karɓi wannan nasiha ta, ka dawo kan hanya. Da abin da ka yi a baya, afallahu amma salafa, Allah Ubangiji ba zai shaurare shi ba. Da ka yau in ka ce ka tuba, Ubangiji zai wanke maka duk wani zunubinka, Abin da ka aikata a baya kuma haka zai fiye maka kyau. Wannan shine abin da isa na sa a kiranka idan Allah ya sa ka ji abin da na gaya maka.
To na ji, ina nan akan bakana, sai dai ko in nan gaba ina da rabon shiriya.
Amma yanzu sai na cimma muradaina.